Wurin su kawo su cikin jama'ansu.
Ina da wani littafin Tijjaniya ya fita bayan ka cikin maganan ganga.
Har yanzu dai.
Eh.
Yanzu wancan magana da na gaya maka ka gamsu ko?
Because Kana gaya min kaman
Wannan magana da na gaya maka ka gamsu?
Ka gaya min.
Ka gamsu?
Ka gaya min cewa kana wanga batun fadilan ga da aka yi magana, ana duba batun wanda ke Salatul Fati ne, ba batun matsayin Salatul Fati.
Ba mutum matsayin Salatul Fati.
So in dai ana gwada mutumin nan da zai yi ya karanta Qur'ani da Qur'ani zai sine mai da su wayannan mutane ake, ko ba haka na ba, she?
Very clearly.
So shi na ce akwai wani littafin Tijani wannan ga ya fita bayan ka.
Ba laifi, da na son karanta maka nasi Shehu Tijani.
Okay, bismillah, karanta tukuna, karanta.
A ita tambayanka.
Okay, so Akwai Durratul Lahari da kuma nan ga shi kuma na Tijaniyawa ne, ya fita bayan ka game da Salatul Fati.
Halin zo kan wuri. Wa tijarati.
Na'am.
Yi magana.
Kaga she, game da batun falalan nan, wala yahsul hadha al-fadl mazkur illa bi iznin minni, na farko kenan, mushafatan aw bi wasita, ma shurutul itikad al-itikad al-musalli biha ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala anna al-farida salat al-fati kenan lima uglika fi sahifat min an-nur al-azali unzilat maktubatan.
Ai wannan magana na riga na kare maka.
Ina batun falilan nan da ka samu cikin Salatul Fati nan.
A magana unzilat maktubatan yana baka ishara cewa an sauka da Salatul Fati a ba yana Maganan falalan ba.
Eh, ina batun sharaɗin. A shek, ina batun sharadi, irin ladan da ka samu. Wala yasul hazal fadl al mazkur illa bi iznin minni, na farko kenan, mushafahatan aw bi wasita. Shartul itikad al musalli biha ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa hiya salat al fatih lima uglika fi sahifatin min an-nur al azali unzilat maktubatan bi aqlam al qudra
Da Allah, ina neman wani abu nan ga koma baya ka karanta. One minute, na ga abin da nake nema, shi yasa karanta ka kare. Ko kuma ka barin karanta maka abin da nace zan karanta maka, shi ka karanta.
Okay, sai ka karanta naka.
A nan Shehu Tijjani yayin da ya faɗi falalan salatin Annabi Muhammad da girman shi da darajar shi, sai ya zo ya ce fa innaha lil amatil munhamikina fi shahawati ahaqqu lahum.
Na kenan Jawahirul Ma'ani.
Jawahirul Ma'ani da kuma a cikin Alwasa'i Muhtara na Sheikh Ahmad Tijani, ya ce fa innaha lil amatil munhamikina fi shahawati ahaqqu lahum min tilawatil Qur'an. Wannan magana da muke na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda nake nufi lil amatil munhamikina fi shahawati, ga amawa waɗanda suka nuta a cikin harkoki na sha'awun duniya, yin salatin Annabi a haƙƙu lahum, shi ya fi dace musu min tilawatil Qur'ani azim, daga karatun Alkur'ani. Fa innal Qur'ana, saboda ita Alkur'ani darajatu aliya, darajan Alkur'ani sama yake, wa martabatuhu samiya, martaban Alkur'ani sama yake, madaukakin abu ne. Fa huwa afdalu min salati ala rasulillah. Marsayin Alkur'ani ma wanda ke karanta shi yake kiyaye hakkin shi ya fi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walakin sai dai la yanalu fadlahu fi tilawati, ba a samun falalan nan a cikin tilawa illa man tawakkafa, sai dai wanda ya saya an tahatti hududallahi, ga barin kete dokokin Allah, shine falalan Qur'anin zai samu. Sai ya ce Allah subhanahu wata'ala, abinda yasa na gaya muku wannan, Allah ya ce tilka hududullah, wannan dokokin Allah ne, fala ta'taduha, kada ku kece shi. Wa man yata'adda hududallahi, wanda ya ƙetare dokan Allah, fa ulaika humuz zalimina. Sai ya ce fala yata'atti lil qari alqur'ani an yatluhu wa huwa zalim. Akan wannan mutumin da zai zamna yana karanta Alqur'ani kuma yana azzalimi. Li'anna Allah subhanahu wata'ala, saboda Allah ja'ala alqur'ana mahallal qurbi wat tadani, Allah ya maida Alqur'ani wuri ne na samun kusanci da shi na kud da kud. Fala yanalu fadlahu, mutum bai samun falalan shi illa man hafiza haqqaha, sai wanda ya kiyaye hakkin shi. Qala subhanahu wata'ala, Allah ya fada a Qur'ani.
Wa minan nasi man yashtari lahwal hadis liyudilla an sabilillah بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين وإذا تتلى عليهم آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. Ya ce wa qala subhanahu wailul likulli afakin asim yasma'u ayati llahi tutla alaihi summa yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'aha ka'an lam fabashshirhu bi'azabin alim wa idza alima min ayatina shay'an ittakhadhaha huzwa ulaika lahum azabun muhin min wara'ihim jahannam. Ya ci gaba, sa'an nan ya zo ya ce amma fa anta tasma'u shiddatal wa'id, nan kana jin narkon sanani wa'idi da Allah yake fada liman kara alkur'ana, ga mutumin da ke karanta alkur'ani walam ya'mal bihi, amma bai aiki da shi. Amma salatin annabi kana ji da kace Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, babu umarni ciki ko hani, abin da aka yi alkawalin lada. Amma alkur'ani akwai yi kaza bari kaza, barin nan baka bari ba, yin nan baka yi. Sai sa me kake nufi da ka karanta?
Wanga makul makul.
Wannan shine fassaran.
Makul.
Wannan shine fassaran wannan maganan da ka karanta.
Shi na farkon ki.
Eh, shine fassaran da
sai na so in ce maka kamar shek.
Ai abin da yasa na karanta maka wannan, na yi mamakin da baka kai wanga ba, don da ka kai wan da baka tambaya ba.
Allah ya shek, amma ka sani ni na ce maka kamar
Karanta gaba kuma. Je yanzu mu zo wurin. Yanzu wane ne sahibin wannan littafin tukuna?
Na Yakutatul Farida dai kamar Shehu Nazifi aka yi ya sunan shi shari'insa. Ka gane.
Tsakanin sa da Shehu Tijjani shekara nawa?
Ban sani ba shehu.
Aha, okay.
Mahallin shahid nake son karanta ma saboda batun kai kana son kamin bayani cewa Salatul Fati nan, batun ladan lada da ake faɗin nan.
Ana magana
Ana maganan bima wa fa'il.
Ana maganan daraja in zaka compare shi da Qur'ani, ana maganan me yi.
Excellent. Na gane. Shi na ce maka kamar maganan gaba haka nan ba ne cikin littafin Tijaniyawa.
To, je ka.
Saboda sun ce nan ga ina batun lada ladan nan.
To.
Sun makala radiyallahu anhu.
To.
Wala yahsulu hadha al-fadl al-mazkur mazkur illa bi izni minni mushafahatan maybe zamanin shi. Ko dai kuna da wani bayani daban.
To.
Aw bi wasitati. Shartul itikad. Ay itikad al-musalli biha ala nabi sallallahu alaihi wasallam annaha ay salatul fati lima uglika fi sahifati min an-nur al-azali unzilat maktubatan bi aqlam al-qudra qudratul ilahi وليست من تاليف زيد ولا أمر بل هي من كلامه سبحانه وتعالى.
Yanzu wannan abin da ka faɗi, ai ma ka A saya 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 saya.
Ai ladan nan da ake samu.
Yanzu wannan abin da ka faɗi, ka ma rabu da hanyar ma sam. Barin da barin komo da kan hanya.
A dora ni kan Hanya.
Ya ilahi. Na farko, na gaya maka cewa Muhammadu Bakari da ya tattaro salatoti sai ya shiga halwa ya nemi azaban mishi wanda ya fi duka da best.
Na'am she.
Allah madauki sarki ya mishi ilhama na salatul fati. Na gaya maka hikayan cewa an zo mishi da shi ne da mala'iki ya zo mishi daga cikin takada. Wannan yana tafiya yana maka bayanin cewa an zo mishi ne fi sayifatin min nur. Wannan shine bayanin da na gaya maka.
Ba wannan ne mahallin shahidi na.
A na zo kai, na zo kai, na zo kai, na zo kai, na zo kai.
Wurin wanda suka ce
Karka damu, hankali na kwance.
Na ji she. Na ji she. Na ji. Muka kaddara ce.
Ina cikin nasuwa.
Na she.
Wannan magana ina gaya maka fi sahifati min nur. An zo mai da shi ne, ka gane ko, da takarda na haske na kudura ilahiya. Saboda ba maganan wani ba ne, ba wani ko fulani wani ya allafa ba. A'a, mala'iki ne ya zo mai da shi. Ka gane ko? Akan wannan hikayen da na gaya maka kenan. Sai yasa ne maka mukaddima, mala'iki ya zo ma mutum da takarda ko haske ko ya zo ya karantar da shi wani abu ko sako daga Allah. Gairu ba abu ne da yake mustahil ba addini. Abu ne accepted. Mukaddara kan haka ake. Shi yasa yanzu wannan magana ke yanzu mukaddara abin haka ne. Muka kaddara abin haka ne. Kana ji da kyau. Gairu mustahil mala'ika ya kawo maka takarda daga Allah.
Ya karantar da kai wani abu, gairu mustahil.
Wannan kai bayanin farko.
Eh, gairu mustahil.
Wannan ban bai musu wannan.
Sai yasa yanzu a nan ga yana baka labarin abin da ya faru lokacin da za a samu Salatul Fati lima ugulika.
Mafhum.
Yanzu sauran maganan da yake cewa falalan nan, Darajar nan da ke cikin nan.
Falalan nan. Zaka samu falalan.
Ka samu falalan nan.
Akwai wurin da yake da very clear.
Ji.